بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ita ce daura ta farko, a daurul awwal. Ina matuƙar farin ciki ƙwarai tare da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya kaddarce mu da haɗuwa a cikin wannan babban bagire mai albarka, ba don komai ba sai don tunawa da wato babban bako, babban wata mai alfarma, watan Ramadan, da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka mai yawa a cikin shi ga dukkanin musulmi da ya daga kai ya yi amfani da damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Akan haka aka ga ya dace a tattauna game da abin da ya shafi wato yadda za a tarbi wannan bako da irin da'a da kuma ibada da ake buƙata mutane su kasance da ita domin cimma manufa wadda ake son a cimma, ita ce aljanna, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace da abin da muke neman mu samu. Babu shakka azumi ibada ce mai girma daga cikin ibadodi na jiki wayanda Allah subhanahu wata'ala ya rattaba ba don kami ba sai don wato kyautatar da ibada ga Allah subhanahu wata'ala da kyautata biya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da samun kyakkyawan haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi, wanda hakan zai sa insha Allahu al'ummar musulmi su samu natsuwa cikin ƙoshin lafiya da ƙoshin wadata da ƙoshin arziki da ƙoshin lada da fararen ciki guda biyu da Allah subhanahu wata'ala ya tanada game da sha'anin wannan bako, musamman lokacin buɗe baki da kuma lokacin haɗuwa da Ubangiji ranar alkiyama. Za mu fara da farko da abin da ya shafi shi kanshi azumi. Menene azumi? Idan an ce azumi lugance, ga luga azumi abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci ya samu fassarori daban-daban. Wato ana sake kalma azumi ga luga da abubuwa da dama. Ana iya sake shi akan barin magana, ana iya sake shi akan barin tahiya, ana iya sake shi akan abubuwa da dama inda sun shafi bari. Imrul Qaisi yana cewa, ko kuma wani daga cikin mawaka, amma da Imrul Qaisi yana ciki, wato ka'annun nujuma ulliqat bi masamiha bi amrasi kattanin ila summi jandali. Wato yana misalin taurari idan ka gansu lokacin da yake fita zuwa lokacin da yake fita, wato kai ka ce taurarin saboda zaman su wuri ɗaya ba su tafiya, kamar an ɗaure su ga wani babban dutse ne da ake ce masu summi jandali da wani babban igiya wanda ke ɗaure abu ya hana shi tafiya. Wannan kenan. Wani kuma yana cewa khailun siyamun wa khairun ghairu sa'imatin tahta al-ajaji wa ukhra ta'luqu lujuma. Wato rundunar su wajen yaƙi sun kasance suna da adadi mai girma, suna da yawa, suna da sojoji da wani iri, hamma ya kai inda za ka ga wato wasu dawakai ma sun zan suna nan tsaye an tsare su ba su yi tafiya ba, da wayanda kuma suna can suna yaƙi. Ala kulli halin dai idan an ce azumi shine barin yin motsi ko barin magana ko barin tafiya ko barin gudu ko barin wani abu, wannan kalma tana ɗauka. Amma ga istilahin da maluma ke yi, istilahi maluma sun yi da dama game da abin da ya shafi wannan ibada wato ta azumi a cikin shari'a. Sai dai istilahi wanda duk muka ɗauka muddin ya zama akwai abin nufi ciki, to shikenan walillahi alhamdu, wannan shine muke buƙata a cikin wannan halka tamu al'ula ta farko insha Allah. Azumi shine kame baki ko kuma kame ciki da kuma al'aura, wato farji kenan, ga sadar da wani abu daga cikin abubuwan da ake sadarwa wanda ake kidanyawa cewa ci ne, wayanda ake kidanyawa cewa ci ne ko sha ko biyan buƙata irin ta jinsin ɗan adam tun lokacin alfijiri na farko har zuwa farkon dare, wato lokacin faduwar rana, ana buƙatar mutum shi haka. Wasu malamai na ƙarawa da cewa da niyyar neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wato bi niyyati taqarrubi ila Allah subhanahu wa ta'ala bi hadhihi al-ibada, da neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ibada. Azumin nan wanda ya zo mana da shi wani ne daga cikin wayanda duk duniya ba wani mashhuri zaɓaɓɓe wurin Allah subhanahu wa ta'ala kamar shi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ashe kenan ibadat tana da ƙarfi sosai. Ƙarfinta shine dole sai mun yi ƙoƙari mun keɓance abu ɗaya da ita, shine Allah subhanahu wa ta'ala, wato ikhlasi kenan. Abinda ake ce mai ikhlasi shine keɓancewa. Falamma stai'asu minhu khalasu najiya. Ikhlasi ka khallasar da abu ka mai da shi gefe ɗaya, to ibada gaba ɗaya Wadda kowace ibada da ake ce ma ibada, ƙa'ida ne ɗan adam ya tabbatar da ya keɓance Allah subhanahu wa ta'ala da ibada. Sannan kuma dole sai an samu kuma wani irin taksisi shi ma keɓance Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da biya wato ga abin da ya zo mana da shi. Ba mu isa mu san sallah ba ba don manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo mana da ita ba. Ba mu isa mu san azumi ba ba don manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo mana da azumi ba. Akan wannan ka'ida ne dole ne ga kowane musulmi, namiji ko mace, yaro ko babba, muddin baligi ne, muddin yana da hankali, ko da akwai jinin haida ko da akwai jinin biki, dole ya tabbatar da shi musulmi ne da ke son yayi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tare da cewa mai haida ba ta azumi, tare da cewa mai jinin biki ba ta azumi, amma duk da haka dole sai ya zan cikin natsuwa na cewa shi wa mutum ne mai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akan wannan nake ganin insha Allahu za mu samu lokaci mu tattauna halka bayan halka gwargwadon abin da lokaci ya ba mu. Ba za mu tsawaita ba saboda sha'ani irin na azumi da ke buƙatar karatun Alkur'ani, karatun hadithi da sauran aikace-aikace da suka lizimci gida da kuma abubuwan da suka lizimci shi kan shi abin da ɗan adam zai buɗe baki da shi da sauransu. Wannan shine zai sa mudda wadda muka ɗauka insha Allahu cikin wannan zama ba za ta yi tsawo ba. Almuhimmu dai tambihi, faɗakarwa da ba da shawarwari, implementation wato zartarwa, a ce ku yi kaza, dole ku yi kaza, wannan daga shugabanni ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya rattaba ma jagoranci da amana ta al'umma da ke ƙarƙashin su, wanda mune musu addu'a da su da malamanmu da ke karantar da mu, Allah ya datar da su ga faɗa muna abin da yake shine daidai, kuma ya ba su ikon yi mana umarni da abin da yake shine daidai, ya kare mu baki ɗaya da mu da su daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaidan. Tabbas azumin ibada ce. Tambaya ta gaba, shin azumi yanzu ne aka fara ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko azumi an taɓa yin shi tun zamanin Annabi Isa ko tun kafin Annabi Isa ga sauran annabawa da suka gabata? Za mu binciki Alkur'ani wanda shine babban kundi, shine babban littafi wanda shari'a shi ita ce abin biya ga kowane littafi ko kuma kowane mabiyin littafi daga cikin al'umma na duniya. Duk wani mai ibada ga Allah a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ƙa'ida ne ibada shi, ƙa'ida ne fahimtar shi, ƙa'ida ne mutaba'a shi ta zanta dawo ga wato mutaba'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙarƙashin abin da ya karanta na Alƙur'ani ko kuma na aikin shi ta hanyar nuna wa mutane yadda abin ke gudana. Allah ya taimaka mana. Tabbas al'ummar da suka gabata Ubangiji ta'ala ya sa su su yi azumi, ya wajabta musu azumi kuma kamar yadda ya wajabta muna, kamar yadda shi da kanshi yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku inda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an fa wajabta muku azumi. Da kutiba da hutima da furida da ujiba duk wannan yana ɗauka ta ma'ana farlantawa, duk da yake akwai istilahohi daban-daban wajen fuqaha'u na bambantawa tsakanin farilla da kuma mi da sunna, ko tsakanin sunna da mustahabbi, ko sunna mu'akkada, ko mandubi, ko nafila, ko tatawwu'i, ko ragiba, kamar yadda za mu gani ko kamar yadda muke gani a cikin wasu littattafai na usul al-fiqh, musamman irin Maraqi Su'ud, Al-Kawkab Sadi da sauran littattafai da suka gabata na addinin musulunci, wanda muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko mu fahimta, mu yi aiki da abin da zai amfanar da wannan al'umma, ya sanya tsira gare mu ranar alkiyama, ba don komi ba sai don cimma manufofi na samun tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala ƙarƙashin wannan. Allah ya taimaka muna. Ubangiji ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda aka ce ku yi ku wanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku yin azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi ga al'ummar da suka zo kafin ku, wato al'ummar sauran annabawa kenan daga cikin annabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko don shiryar da al'umma, don kaɗaita manufarsu, don tabbatar da adala, don tabbatar da nutsuwa da kwanciyar hankali, wanda yake shine babban makasudi kuma daga cikin makasid na turo mana annabawa, mu samu haɗin kai, fitina ta yi mana sauƙi, rashin rarraba kai, rashin fahimta na juna, rashin yin wato abu cikin tsari. Ubangiji ta'ala ya turo mana annabawa, kowane annabi mai hankali ne, shi yasa gaba ɗaya ba wani annabin da da'awar shi ta saba ma neman a haɗa kai a bauta ma Allah shi kaɗai. Ubangiji ta'ala ya ce walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Tabbas cikin kowace al'umma mun aika musu manzo, kowane manzo kuma yana kira ne zuwa ga Cewa ku ne bauta ma Allah, ku nisanci dagut. Tare da cewa wannan mudda karama ce, insha Allahu nake ƙoƙarin in yi bankwana da al'umma. Insha Allahu halka ta biyu zan zo da bayanin waccan aya da na fara fassarawa insha Allahu. Sai in ce mu sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.